Mudansiru daga ƙasar Chadi, to kaga kuɗinka nan na miliyan 3. Sai ke kuma Habiba daga Kamaru, ga naki nan miliyan 1. Insha Allahu dukiya ta fita, sai godiya. To kai ma aboki, ɗan uwa, 'yar uwa, duk inda kake a faɗin duniya, kana Chadi ne ko Nijar, Najeriya kake ko a ina, duk inda kake a faɗin duniya, ka ɗauki wannan sirri ka aikata, za ka fitar da miliyan 3. Wannan sirri ne ga waɗanda suke so su samu kuɗi su koma garinsu, su koma ƙasarsu, su koma gidansu, ga waɗanda suke neman jari, ga waɗanda suke so su hidindimun sallah ba su da kuɗi. Ga duk inda kake a faɗin duniya, duk wani uzuri da gare ka in dai bai wuce na miliyan 3 ba, to wannan sirrin naka ne, ka ɗauke shi halak malak, mun sadaukar ma da shi darajar Annabi Muhammadu. Izinin wannan sirri, kai mana subscribing, ka danna liking, kai mana alamar ƙararrawa. To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi. Muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. Kamar yadda muka saba zuwa muku da hatsabiban sirrika, yau ma muna ɗauke da wani gingime mai sirri a wannan gida mai suna Kuɗin Jini TV. To muna godiya sosai sosai. Yau muna ɗauke da wani sirri wanda za ka fitar da miliyan 3. Akwai wata mata a Kamaru, mun fitar mata da miliyan 1 insha Allahu. Sannan kuma akwai wani mutum shi ma a Chadi, N'Djamena, shi ma kuma mun fitar masa da miliyan 3 insha Allahu kamar yadda kuke gani. To wannan sirrika ne wanda muka same su, mun gwada su, mun tabbatar da sahihancinsu. Kuma wannan sirri ne mai sauƙin gaske. Eh, wannan sirri ne mai sauƙin gaske. Akwai lazumin da ake yi na tafutu. Za ka je ka siyo turaren Tafutul Jinni, Tafutul Jinni, modern ɗin Saudiyya. Sai ka zo ka samu guri na sirri, sai ka kwance kwalbar turaren ka aje ta a gabanka, ka ɗauki carbi, sai ka yi lazumin ka na tafuttu fu'adakal ayyama fata wa tanhitu jismuka sa'ati nahata. Tafuttu fu'adakal ayyama fata wa tanhitu jismuka sa'ati nahata. Za ka yi wannan lazumin damdamu 4444 a tsaye. Da ka kammala wannan lazumi, nan take ka fita daga ɗakin, bayan awa ɗaya ka dawo ka buɗe ɗakin, za ka samu miliyan 3 nan take kaɗa'an.